Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 14. Karatu mai zurfi Alhaji Mustapha ke so Aisha ta samu, saboda ya zamo mata gata ko ba sa raye. Wannan ya sa ya tura ta ƙasar waje karatu wajen yayanta Adam. Komai cikin sauƙi Adam ya nema mata, tun daga direba zuwa masu kulawa da ita a gida, saboda shi da Nabila ba zama suke ba. Sabo mai ƙarfi ya shiga tsakanin Aisha da yaran Adam, musamman Najib, wanda ke da shekara 9 a lokacin. Kamar wata babbar yayarsu suka ɗauke ta, haka nan ita ma takan zama yarinya a cikinsu, duk da ita ɗin ma ba wai ta girme su da yawa ba ne, don shekararta 17. Yaran da sun dawo daga makaranta suna maƙale da ita, za ka gan su da biro da takarda suna hira da Aisha, ko kuma suna wasa. A hankali har suka iya maganar kurame, ya zamo idan za su yi magana ba sa buƙatar su rubuta, sai dai su yi yaren kurame. Shekaru 2 kenan da komawar Aisha wajen Adam. Duk hutun ƙarshen shekara take zuwa gida, amma su Alhaji da Hajiya Mama suna kawo mata ziyara lokaci zuwa lokaci. A wannan ƙarshen shekarar da ta je ta tarar Alhaji ba lafiya, nan ta tuɓure a kan ba za ta koma Amerika ba, sai dai ta zauna kusa da babanta. Adam daga can ya taho dubiyar Alhaji, saboda a lokacin an maida shi can. Zuwansa kuwa ya tarar jikin Alhaji ya yi tsanani. Shi da su Suleiman suka fara yunƙurin yacce za a yi su tura shi ganin likita a ƙasar waje, sai dai shi Alhajin ya ce ba inda zai je. Ana gobe Adam zai koma Alhaji ya nemi alfarma a wajensa, duk da alfarmar ta zo masa a bazata, amma Alhaji ya fi ƙarfin haka a wajensa, don haka ba tare da ya ja ba ya amince. A yammacin ranar aka ɗaura auren Adam Usman Jibo da 'yar uwarsa Aisha Mustapha Jibo. Washegari ya koma, saboda jikin Alhajin ya fara sauƙi, don an sallamo shi daga asibiti. Kwana 3 da tafiyar Adam, Alhaji ya rasu, mutuwar da ta girgiza 'ya'ya da 'yan uwansa musamman Aisha. Sai da aka yi da gaske kafin Aisha ta yarda ta koma karatu, duk da kuwa ta san da auren Adam a kanta, don Alhaji ya gaya mata kafin ya rasu. Larabawa da shegen baƙin kishi. Tun da Adam ya yi wa Nabila bayanin aurensa da Aisha sai ta tuɓure masa, ta ce ita ba ta san zance ba. Sosai abin ya jawo rikici a tsakaninsu. A da ba ta shiga harkar Aishan, don ba ta da lokacinta, amma tun da ta zamo matar Adam sai abin ya canza, kullum cikin tsangwamarta take. Ta kori direba da mai kulawa da ita, da Adam ya ɗaukar mata, ta hana yaranta kula ta. Amma Najib bai daina ba, sai ma ƙara jin son Aishar da yake. Lokaci guda Aisha ta canza, kullum sai ta yi kuka a ɓoye saboda in dai Najib ya ganta cikin ɓacin rai, to sai ya yi ta tambayar ta dalili. Haka shi ma ranar ba za a gane masa ba. Allah-Allah Aisha ta dinga yi ta gama makaranta ta bar musu gidan, ta koma Najeriya. Shi Adam a nashi ɓangaren duk lokacin da ya zo, yana ƙoƙarin ganin komai ya tafi daidai. Sai dai ita Aisha ba ta nuna masa tana cikin matsala haka ba. Haka nan Nabila ma tana nuna komai na tafiya daidai. Ganin ba abin da yake shiga tsakaninsu ya sa Nabila ta ɗan saki ranta kaɗan. Sai dai shi a nashi ɓangaren, ganin Aisha na karatu ya sa ya bari har sai ta gama tukunna, ya tare da ita. Wani hutu Nabila ta ɗau Najib da Najima ta wuce da su Bahrain, wajen iyayenta, sai aka bar Aisha a gida. Aisha tun tana tsoro har ta daina. Kwana 3 da tafiyarsu Adam ya zo ya ɗauke ta ya wuce da ita Belgium. Ya kira Nabila sai Najib ya ɗauka yake shaida masa ai sun bar Aisha ita kaɗai a gida, kuma ita ma ta gama jarabawarta. A Brussels, babban birnin ƙasar Belgium, suka sauka, ba su tsaya ko'ina ba sai gidan shi. Haƙuri ya dinga ba ta na barinta da aka yi ita kaɗai. Da dare ya zo duba ta a ɗakin da ya sauke ta sai ya samu tana kuka. Hankalinsa a tashe ya ce, "Aisha, me ya same ki?" Ya ɗauko biro da takarda ya mata rubutu. Ya miƙa mata biron a kan ta rubuta masa amsa. Ta amshi biron ta rubuta, "Ina so na je wajen Mama." "Ba kya son zama da ni ne? Kin tsane ni ko? Saboda ba na zama ina kulawa da ke." Ta yi saurin girgiza kai bayan ta karanta. Jawo ta jikinsa ya yi ya rungume ta sosai yana ɗan bubbuga bayanta. A hankali har barci ya sace ta. Wannan sati ukun da ta yi a can.
Cikin gata da kulawa ta yi su. Adam yana tare da ita koyaushe, hatta ofis mafi yawancin lokuta da ita yake zuwa, har 'yar ƙiba ta yi saboda kwanciyar hankali. Da hutunta ya ƙare ya maida ita lokacin su Nabila sun dawo. Ita da ta dawo ba ta ga Aisha ba, ta ɗauka Najeriya ta wuce. Sai da ta ga Adam ya dawo da ita hankalinta ya tashi. Ta san yacce ta gansu akwai abin da ya shiga tsakaninsu. Nan da nan ta nuna sai dai Adam ya rabu da ita, ba za ta iya zama da kishiya ba ko kuma ya rabu da Aisha. Rikici sosai suka yi har ya ma fi na farkon, lokacin da ya ce mata ya auri Aisha. Ƙarshe ta ce za ta shigar da shi ƙara a raba auren, tunda ba zai sake ta ba. Ta canza gida ta ɗau yaranta, amma Najib ya gudo ya koma wajen Aisha. Abu sai ƙara rikicewa yake. Wata rana da ta zo ɗaukar Najib sai ta lura da ciki a jikin Aisha. Wannan ya sa hankalinta ya kuma tashi. Ƙarshe ta shigar da Adam ƙara. Ganin ya ba da haƙurin ta ƙi haƙura ya sa ya mata saki ɗaya. Don mutum mai matsayi irin nasa a ce yana hayaniya da matarsa a kotu ba dacewa ba ne. Masu aiki biyu Adam ya ɗaukar wa Aisha don su dinga kulawa da ita lokacin cikinta ya girma. Lokacin da cikinta ya shiga wata na takwas, Hajiya Mama ta ce za ta zo ta zauna da ita. Ya shirya zuwa sai aka mata rasuwa. Babban yayansu ya rasu, sai ta ɗaga tafiyar zuwa wani sati. Sir Najib, Sir Najib. Muryar Farida ya dawo da shi daga dogon tunanin da yake. Sir, kana da meeting ƙarfe 9. Ok kawai ya faɗi ya miƙe tsaye. Yanayinsa kaɗai ya nuna mata akwai abin da ke damun Najib, kuma ko ma mene ne to yana da girma. Tana zaune a ofis Faruk ya kira ta wai ga shi a kamfaninsu. Kwatancen ofis ɗinta ta yi masa, sannan ta ajiye wayar tana ci gaba da aiki. Minti 5 kacal sai ga Yakubu da Faruk sun shigo. Farida, haka yaron nan ya zama luƙeƙe? Kin san da farko ban gane shi ba. Kai ma ka faɗa ai, wannan sai ya goye ni ya yi yawo da ni, duk faɗin garin nan bai gaji ba. Haba Anty, don ni ɗin nan? Faruk ya faɗi yana dariya. Yakubu ya fita ya ba su wuri, dama wajen Anas zai je ya haɗu da Faruk ɗin. 'Yan uwan biyu suka zauna suna taɗi, suna yi suna dariya. Wayar Farida ya karɓa yana duba hotuna. Ko ba a gaya masa ba ganin hotunan selfie da Farida ta yi da wani saurayi ya tabbatar masa shi ne Rayyan. Sis, wannan shi ne sirikin namu? Kai ba na son gulma. Wallahi ba ku dace ba. Wannan ai kin fi shi, kin fi ƙarfinsa. Ina tausaya masa wallahi. Aka yi auren nan mijin ta ce zai koma don ba zai iya da masifar ki ba. Buyagi. Wabce wayar ta yi tana faɗin, ka ji min rainin hankali, wato dai ni kake zagi ko? Ta maki kafaɗarsa ta ce, Faruk, yaushe ka raina ni haka? Yarfa hannu ta fara yi, shi kuma ya fara dariya. Jikinka kamar wani katako, wai yaushe ka girma ne haka Faruk? Serious Anty Farida ba ki dace da shi ba. Kin ga lokacin Lukman? Faruk ta faɗa da ƙarfi. Ya haɗa hannu ya ce, afuwan antina ta kaina. Haɗa fuska ta yi ta tsume. Faruk ya sa hannu ya fara tattaɓa kumatunsa yana tsokanar ta, kamar yacce yake yi lokacin suna yara. Anty kumatu, anty kumatutu. Ba ta san lokacin da dariya ya kubce mata ba. Yaron nan ka mugun raina ni wallahi. Ya yi dariya ya ce, na tuna da, lokacin ina nace miki anty kumatu har maƙota sai an ji faɗanmu. Ta fara dariya sosai har da kama ciki. Faruk ya ci gaba, lokacin tunda na gano ba kya son sunan sai na samu abin tsokala. Kin tuna lokacin da kika kwaɗa min tukunya har goshina ya fashe? Ai ranar Ummi ta zane ni kamar ba gobe. Ta faɗa cikin dariya. Suna cikin dariyar kakkausar muryar Najib ya doki kunnenta. Miss Salihu! Sir, ta faɗi tana miƙewa tsaye. To my office. Ya jima tsaye yana kallon su tun daga lokacin da Faruk yake shafa mata kumatu. Zuciyarsa ta yi baƙi, haka nan idonsa ya kaɗa ya yi ja. A take ƙwaƙwalwarsa ta tariyo masa sunan da ya gani ranar, Maire. Ta ya za ta kawo saurayinta har ofis, tana iskancin da ta ga dama? Enough is enough. Dole ya taka mata birki. Abin da zuciyarsa ta tsayar kenan, daidai lokacin da Faridan ta shigo. Ga ni sir, ta faɗi a hankali. Da ƙarfi ya fara masifa. Miss Salihu, yaushe kika maida ofis wajen soyayya da iskanci? Listen young lady, idan baki san yacce za ki kama kanki ba ki je ki yi aure.
Ki daina mayar min da ofis wajen karuwanci and Sir Najib, ba fa ni na karzo man ba balle a bani ratayarsa. Daga ƙanina ya kawo min ziyara sai ka maida shi wani zancen banza wai karuwanci. Ba karuwanci ba, a'a, kwartanci. Kalmar ƙanina da ya ji shi ya sanya duk wani masifar da ke cinsa ta washe. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar ƙiftawar ido, muryarsa da yanayinsa suka canza. Cikin sanyin murya ya ce, "Miss Salihu, da ƙaninki da saurayinki nan ba wajen ziyara ba ne." Haushinsa da ta ji kamar ta make shi take ji, sai dai yanzu ba ta son samun matsala da shi, don an kusa biyan albashi, ƙaramin aikinsa ne ya cire mata wani kaso a ciki. "Zan iya tafiya?" Ya mata nuni da hannu. Sai da ta fita ya sauke numfashi. Cikin zuciyarsa yana cewa to ma meye ruwansa idan ma saurayinta ne. Tana zama ta yi tsaki. Shi komai masifa, ya yi wa mutum kyakkyawar fahimta ba zai yi ba. Sis, ogankin nan ya burge ni fa. Saurayi da shi amma ya mallaki babban kamfani kamar wannan. Gaskiya na jinjina mishi. Ko za ka je ya baka aiki ne? Nan za ka san wannan saurayin zuciyar dutse gare shi. Oh really? Hmm. Ai ni ma ba don ba na barin hau ta hau ni ba da tuni an jima da fatattaka ta. Kai masha Allah, wasu kam Allah ya ba su duniya. Ga shi handsome, ga kuɗi, ga class. Zan make bakinka Faruku. Dariya ya ce, "Jiya na yi mafarkin kin auri wani miloniya, wai ga mu a wani haɗaɗɗen mansion, wai nan ne gidanki." To Sayyadi Sheikh Umar Faruk masu mafarkin waliyyai. Da gaske fa Anty Kumatu. Ta ɗau wani littafi za ta buga masa ya kauce yana dariya. Wannan karon ba ta yi garajen barin wajen aiki ba, don ta san yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa Najib ya rage albashinta a watan farko da ta fara aiki. Ranar Laraba ta tambaye shi hutu na kwana 2, ya ce ya ba ta kwana ɗaya. Sai da ta yi ƙorafi amma bai kula ta ba. Wannan karon bayan walima ba abin da za a yi. Baffa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yi wa Maijidda kaya. Duk da bikinta ya zo masa a cikin matsi. Ranar Alhamis aka je aka yi mata jere. Su Farida ne 'yan gaba-gaba wajen ganin komai ya tafi daidai. Gidan yana da kyau sosai, tana da ɗakuna biyu nata sannan an ware mata kicin daban, sai ɗan sito da za su haɗa da Anisa. Gidan ya cika saboda gobe ne walima, jibi Asabar kuma a ɗaura aure. Farida tun da suka dawo daga wajen jere ba ta samu zama ba. Shiga ta yi cikin masu haɗa kayan walimar gobe ana aiki da ita. Cikin masu aikin cupcake take, ana yi ana hira. Can wata 'yar uwarsu wanda ita kanta Faridan ba ta san takamaimai ta ina suka haɗu ba ta ce, "Ikon Allah, kamar ba yau aka yi hidimar bikin Farida ba. Na tuna kek ɗin da aka yi ranar mai daɗi. Su Talatun Haruna ne suka yi kek ɗin nan ko?" Farida ta fusata da wannan zance, ta miƙe tsaye. "Inna Tabawa kike ko wane? Wallahi ki riƙe girmanki. Na ga take-takenki tun a wajen jere, ba zan miki da daɗi ba. Daga magana, ni na ce ki yi soyayya da ɗan shege?" Tas Farida ta wanke ta da mari. Ai kuwa matan kowa ya tashi, wasu suka ja Farida gefe, wasu kuma suka tsaya da Inna Tabawa da take ta zage-zage. Kai tsaye falon Baffa Ummi ta shige da ita bayan an kawo ta wajen Ummin. "Meye haka Aisha? Zafin kanki har ya kai ki mari mace kamar Tabawa?" "Ummi, so take ta ci mutunci na cikin jama'a. Tun a wajen jere take ta min habaici ina share ta. So take wanda ma ba su san abin da ya faru ba su sani. Shi kenan?" Ummi ta faɗi ranta a ɓace. Farida ta kalli mahaifiyarta da mamaki ta ce, "Ummi, maganar Lukman fa? Da ta yi maganar akwai abin da ya ragu ko ya ƙaru a jikinki ne?" Farida ta girgiza kai. "To ni ban ga abin ɗaga hankali ba a nan. Ƙaddararki ce ta zo da haka, kuma alhamdulillahi. Allah ya canza miki da mafi alkhairi, sai ki yi ta gode masa. Ki share 'yan gulma da gulmarsu." "Amma Ummi." Kul, ba na son jin wani magana. Ki je ki nemi abinci ki ci ki samu ki huta. Ɗakin su Yakubu ta shiga take cin abincin. Ba wai daɗin abincin take ji ba sai dai saboda Ummi ce ta takura ta sai ta ci. Gaba ɗaya zuciyarta na mata ɗaci. Duk yacce ta so ta basar da abin ta kasa, kawai sai hawaye. Ta ya za ta manta da wannan rana a rayuwarta? Ranar da ya kamata a ce ya zamo ranar farin ciki, amma kuma komai ya zo ya dagule, ya zamo ranar shi ne rana mafi baƙin ciki a tarihin rayuwarta. Sai da ta yi kuka mai isarta kafin ta share hawaye, ta tattara kwanukan ta fita.
An yi walima lafiya, sai dai duk yacce Farida ta ci burin ganin an yi komai da ita abin da ya faru daren jiya ya kashe mata jiki. Da farko ma shiri ta yi kawai za ta wuce ofis, amma amarya Jidda ta hana ta. "Don Allah Anty Farida kar ki tafi, ki taimake ni ki tsaya a yi komai da ke. Ke ce support ɗina Anty. Na san kin ji abin da ya faru jiya. Ba na son tsayawa a nan wata ta gaya min maganar banza, mu kwashi 'yan kallo. Ba na son hakan. Anty don Allah ki mance da komai. Allah ina buƙatar ki kusa da ni fiye da kowane lokaci." Da ƙyar Farida ta haƙura ta tsaya. An ci kuma an sha sannan an kira malami ya yi wa'azi. Washegari Asabar, ƙarfe 11 aka ɗaura auren Hauwa'u Maijidda Musa da Abdulwahab Bello Hassan Kachako. Ɗaurin auren da ya samu halarcin manya-manyan mutane, ta ɓangaren Alhaji Bello Kachako da shi kansa Abdulwahab ɗin. Da dare aka kai amarya gidanta, wanda kwana 2 kawai za ta yi su wuce Lagos. Gidan amarya Maijidda kam bayan kowa ya tafi aka bar amarya da halayenta. Tun safiyar yau take gudawa saboda tsoro da fargaba. Akwai mafiya yawancin mutane da idan suna cikin damuwa ko tashin hankali ko tsananin farin ciki ko baƙin ciki, za ka ga yanzu-yanzu cikinsu zai hautsine su fara zaryar banɗaki. Maijidda tun wayewar garin yau, abu ne da ta jima tana roƙo, sai ga shi ya tabbata, wai ga ta amarya. Ta sha Flagyl kam har ba adadi, duk don ta samu sauƙin wannan abin, amma kamar tun da magariba ta doso abin ya fara ƙaruwa. Yanzu haka kafin Farida ta tafi sai da ta tabbatar ta sha magani, amma yanzu da take ita kaɗai sai take jin cikinta na ƙugi, yana kuma murɗawa. Tana cikin wannan yanayi wanda ta kira da ƙarshen kunya, aka shigo ɗakin. Buɗe ƙofar ɗakin ya yi daidai da kukan da cikinta ya yi ƙulululu. A hankali ya tako wajen da take ya ajiye ledar hannunsa a kan durowa, sannan ya tsugunna gabanta ya sa hannu ya ɗaga gyalenta sama, yana mai yin bismillah. Jikinta rawa yake, sai zufa take haɗawa, na farko saboda tsoro, na biyu kuma saboda yanayin da take ciki. Alhamdulillahi, finally Gimbiya Allah ya nuna mana wannan rana. Duk maganar da yake yi sama-sama take jin sa, kamar ta saki ihu take ji, saboda kunya da haushin kanta. Ta ya za a yi daren farkonsu a ce ta ɓarke da gudawa? Wannan abin kunya har ina? Hannunta ya kamo yana wasa da yatsunta, bayan ya zauna kusa da ita. "Bari mu yi sallah sai mu ci abinci. Na san ba ki ci wani abin kirki ba yau." A karo na ba adadi cikinta ya sake yin ƙugi. Wannan karon kam Abdulwahab ya ji. "Sorry princess, yunwa ko?" Idan ta ci gaba da shiru za ta cutu. Haka nan da kunya a ce ta gaya masa matsalarta. Sai dai ya za ta yi? "Ki shiga ki yi alwala, ni ina da alwalata." Ya katse tunaninta. Ai da sauri ta miƙe ta shige banɗakin. Duk yacce ta so ta daure ta yi alwala amma hakan bai yiwu ba. Dole dai sai da ta je ta zauna a toilet. Ƙarshen kunya sai ga shi ƙarar gudawar na fitowa da ƙarfi, wanda tabbas ta san Abdulwahab da ke ɗakin ya ji. Ta gama amma kunya ya sa ta kasa tashi ta yi flushing. Ta jima tana zaune daga baya ta yi ta maza ta tashi ta yi flushing, sannan ta yi alwala. Sai dai kasa fitowa ta yi daga banɗakin, don ba ta san da wane ido za ta kalli Abdulwahab ba. Jin shiru kuma ta ƙi fitowa ya ce, "Gimbiya, ko na zo na fitar da ke ne?" Wallahi ni kaina kun ji kalar kunyar da na ji, wannan ai shi ne ƙarshen kunya. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fito. Daga bakin ƙofa ta tsaya kanta a ƙasa ta ce a hankali, "I'm sorry, cikina ne ya ruɗe yaya." Tasowa ya har wajen da take tsaye ya kamo hannunta ya ce, "Wannan ai ba wani abu ba ne ba. Sorry about my dear. Mun riga mun zama ɗaya ai." Sai da ya zaunar da ita sannan ya ce, "Kin sha magani?" Ta ɗaga masa kai. "Bari in haɗo miki tea sai ki fara sha." Fita ya daga ɗakin wanda cikin minti 15 da ya ɗauka sai da Maijidda ta sake zagayawa banɗaki. Lokacin da ya dawo ya same ta a ɗan kwance gefen gado. Ya riga ya san yanayin da take ciki, shi ya sa take experiencing wannan abun. Ya tuna akwai wani abokinsa mai irin wannan, ko exam za su yi sai ya ɓarke da gudawa. A ranar da za su fara exam na WAEC shekaru da dama da suka wuce, sai da Hussaini ya makara saboda ruɗewa da cikinsa ya yi. A yadda ya ganta she is already weak, idan ya yi yunƙurin yi mata wani abu to akwai matsala. Taimaka mata ya yi ta tashi ta sha tea ya haɗa mata da kaza. "Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki.
Ki ci ki samu ƙarfin jikinki. Shi da kanshi ya fara ba ta naman a baki har ta ƙoshi. Ya ce ta shiga ta yi wanka, ta ce na yi. Kin ga yanzu jikinki ya tsatsafo da gumi saboda tea da kika sha. Ki je ki watsa ruwa. Gaba ɗaya kunya sai ya sake rufe ta. Ta tashi ta shiga ta sake wanka, da ta fito ba ta same shi ba ya tattara wajen. Ta yi saurin buɗe closet ta nemo kayan barci riga da wando ta sa, sannan ta ɗaura hijabi a kai. Da ya dawo ya zauna a bakin gado. Hauwa, cire hijabin nan akwai zafi. Ba musu ta cire hijabin ta sunkuyar da kai tana wasa da bakin kayan barcin nata. Ya cikin naki? Da sauƙi. Ki kwantar da hankalinki ba abin da zai faru kin ji? Ta gyaɗa kai. Yanzu ki yi ta numfashi. Ba ta gane ba har sai da ya nuna mata yacce za ta yi da kansa, sannan ta yi yacce ya ce. Sai da ta yi kusan sau 10 kafin ya ce ta kwanta, kafin ya shimfiɗa sallaya ya yi sallar nafila. Tuni barci ya sace amaryarsa. Da ya idar sai ya gyara mata kwanciya sannan ya kwanta bayanta, ya musu addu'a ya kashe wutar ɗakin. Washegari da kunyarsa ta tashi, tunowa ta yi da abin da ya faru jiya. Sai dai shi kam ko a jikinsa. Nuna mata ya wannan shi ne amfanin auren, domin sun riga sun zama ɗaya, duk wani matsalarta nashi ne, haka nan duk matsalarsa nata ne. Da dare suka je gidansu sallama, daga nan suka wuce gidan su Maijiddan. A wannan lokacin Farida ta tambaye ta ko gudawar ta tsaya kafin ango ya shigo. Maijidda ta ce, ina anty ni kam ai na sha kunya. A taƙaice ta gaya mata abin da ya faru. Faridan ta yi ta yi mata dariya. Ba su jima ba suka wuce saboda da sassafe jirginsu zai tashi. Daren ranar ya gaya mata basic abubuwan da ya kamata ta sani game da airport da jirgi, sannan ya jaddada mata ba abin da zai faru yana tare da ita. Ko breakfast ba ta iya yi ba saboda kar ta ci wani abu ya dame ta. Ƙarfe 9 jirginsu ya wuce Lagos, kuma alhamdulillahi Maijidda ba ta yi gudawa ba. Sai dai ta tsorata kam lokacin da jirgin zai tashi. Ba don Abdulwahab na riƙe da hannunta yana kwantar mata da hankali ba, ƙila da ta yi kuka. Sai da jirgi ya lula sama sannan ta ɗan samu natsuwa kaɗan. Safiyar Monday Farida ta fito aiki, duk da kuwa gajiya bai sake ta ba. Sai dai kamar yacce ta yi wa Maijidda dariya sai ga shi ita ma, tana tsaka da aiki cikinta ya hautsina. Da farko sharewa ta yi tana mita. Mutum ya yi ta ciye-ciyen mai kwana biyu ba dole ciki ya yi ta kuka ba. Sai dai fa lokaci guda ta kasa yin komai. Ta tashi ta nufi ofis ɗin Najib da gudu, don nan ne kusa da ita. Sannan ta ɗauka ba ya ofis ɗin. Don ya fita ɗazu ya je mitin. Abin da Farida ta manta shi ne ya riga ya dawo tuntuni. Da gudu ta zo ta wuce shi yana zaune yana aiki. Kafin ta ƙarasa ma ta saki tusa a hanya. Yana shirin buɗe baki ya yi magana kan shigo masa ofis da ta yi, da gudu ya ji ƙarar tusar da ta yi. Hankali kwance Farida ta zauna ta zazzage kayan cikinta. Dama tun ran Asabar rabon da ta yi, ga shi ba ƙaramin abinci ta ci ba a bikin nan. Ta jima a ciki kafin ta wanke ta yi flushing. Kasancewar banɗakin ya yi gum sai ta ɗau air freshener ta feffesa ta ƙara buɗe windon banɗakin da kyau saboda iska ya ratsa. Ta fito tana ɗan daddanna ciki tana faɗin, kai abubuwan da na ci a bikin nan ai sai barka. Kashi rahama ne Allah. Ka ji yadda na ji wani sakayau lokaci guda. Cak ta tsaya da tafiya lokacin da muryar da bata taɓa tunanin ji ba a wannan lokacin ya daki kunnenta. Miss Salihu! Kamar ta nutse cikin ofis ɗin haka ta ji. Sai dai ita Aisha Farida ce dole ta nuna dakewarta. Tukunna ma dama yana ofis lokacin da ta shigo, ko dai bayan ta shiga banɗakin ne ya shigo ofis ɗin. Miss Salihu, mene ne hakan? Da ƙarfinta ta waiwayo bayan ta sauke ƙaramar ajiyar zuciya, ita ɗin expert ce wajen waskewa ta ce, daɗin abin ma kowa na yi, abin da na yi ba farau ba ne a kaina, ni'ima ce da Ubangiji ya bai wa bayinsa don ya nuna mana mu ɗin ba komai ba ne, da sarki da shugaban ƙasa da mai kuɗi da talaka, malami da jahili, mai kyau da mummuna, mace ko namiji, fari ko baƙi, dukkanmu muna da buƙatar wannan ni'ima, abu ne ba babba ba yaro. Ta ɗan haɗa rai ta ce, yanzu haka Sir Najib kai ma wannan ni'imar sai da ka yi ta kafin ka zo ofis yau, ko tun jiya rabon da ka yi? This girl is really crazy.
Ta ya za ta yi abin kunya and pretend kamar ba komai? Masifa yake so ya mata amma maganganunta sai suka kusan sa shi dariya. Ya daure ya ce, "Miss Salihu, a wane dalilin ya sa kika yi min amfani da banɗaki?" "Saboda ya fi kusa da ni mana." "To wannan ya kasance na ƙarshe da za ki yi haka." "Ok sir." Har za ta wuce sai ta juyo ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Sir, ina da magana." Ido ya ɗaga mata alamar meye. "Sir, tsakani da Allah tusar da na yi ɗazu ka ji ta?" Kallon kallo suka tsaya yi, har ga Allah tana son sani, don bayan ƙarar da tusar ta yi, ba ƙaramin wari ne ya biyo bayan tusar ba. Get out of my office. Mama, har yanzu bai kira ni ba, ina ga bai san ma na yi yaji ba, Anisa ta faɗa cike da damuwa a ranta. Ya kike so na yi miki? Na kira Abdulwahab na ce ka zo ka ba da haƙuri matarka ta yi yaji ko ya? Mama, do something please. Ba zan iya sharing mijina ba. An riga an ɗaura auren Anisa, sai meye? Ke ne za ki san yacce za ki riƙe gidanki ta yacce yarinyar ba za ta samu kanshi ba. To masu saurare.